Najeriya, Zamfara, Zamfara, ban ji ba fa, Zamfara. Alhamdulillahi, mai girma ciyama na jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Dan Fulani Mai Katako, wanda yake da wakilcin yayanmu kuma jigo a cikin wannan jam'iyya ta APC, Shehu. Mai girma National Youth Leader na wannan yanki na Northwest, Honorable Mata ɗan gwagwarmaya, Honorable Abdulhamid. Mai girma Youth Leader na Zamfara State, Alhaji Musa Ardo, manyan 'yan kwamiti na Youth Affairs na Zamfara State da kuma youth na Bauchin Local Government na jihar Zamfara da ƙungiyoyi na matasa mu na jihar Zamfara, muna ma kowa barka da zuwa wannan guri mai albarka. Manyan-manyan da suka zo daga national, 'yan tawaga mai girma deputy national youth leader na wannan yanki namu, muna maku barka da zuwa wannan jiha tamu mai albarka. Mai girma leader, ina tabbatar maka wasa daga yankuna daban-daban na ƙananan hukumomin wannan jiha, wanda ina tabbatar maka ba dukkan su ba ma cikin jagororin ne suka samu halarta zuwa, saboda yawan tarika da muke da su da commitment da muka fara engaging kanmu na wannan jam'iyya domin nasarar wannan party a wannan jiha. Kaɗan daga nan daga cikin shugabanninmu ne kake gani, kuma dukkaninsu sun ansa kira naka wanda suka ji zuwanka, kuma don su zo su nuna maka cewa Zamfara APC ba ta da matsala. Kuma muna tabbatar maka farfesan wannan siyasa ta jiha, mai girma gwamnan jihar Zamfara, ya ɗinke barakar APC a jihar Zamfara. Don haka matasa shirye suke su tsare akwatunan zaɓe na wannan zaɓe da za a yi, wanda muke shiri kuma muka shirya domin gabatar da shi. Yana tabbatar maka daga nan da kake gani wa'annan zaratan matasa shirye suke da su tsare akwatunan daga iya APC, su tsare, su raka, su tabbatar da an tabbatar da jam'iyyar APC ta yi nasara a jihar Zamfara. A kowace kusurwa ta waɗin jihar Zamfara da kake gani, Bello Matawalle ya mana allura wadda babu matashin da za ka kalli wasu shi nan ka shi yana da tsoro. Za su tsare akwatuna, za su tabbatar da babu wata minakisa, balantana ma babu wani wanda ya isa ya yi ta a jihar Zamfara. Zamfara APC ce sak, ba mu da wata jam'iyya babu wanda ba APC ba. Wallahi wallahi shirme ne, hauka ce da hauragiya ka ba da kwana 5 daga nan zuwa sati ɗaya da izinin lahi ba ka ƙara ganin komi kan kwanta a jihar Zamfara. Wallahi matasan mu shirye suke su yi operation shan, su yi clearing APC kawai zuwa za ta wuce. Ranar rantsuwa kawai muke jira insha Allah. APC, APC, APC! Allah ya ba mu nasara.
Ya kenan Honorable Salisu Uba Tsafe. Da wannan
APC ba matasa bane a wajen kuma ni dai na san mutum ɗaya. APC! Allah ba mu sa'a. Sunana Abdulhamid Umar Muhammad, wanda aka fi sani da Oscar, shugaban matasan jam'iyyar APC na Arewa maso Yamma. Ina yi wa kowa godiya.
من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Musa Idris Ardo, youth leader na jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Assalamu alaikum.
Rahmatullahi wa
Wa alaikum salam.
APC! Ban ji ba. APC! APC! Alhamdulillahi, sunana Umar Umar Alhassan, wanda aka fi sani da Kin Indara, sarki mai matasa. Allah ya saka muku da alkhairi.
A'udhu billahi minash National Hajj Commission.
Alaikum wa rahmatullah. Muhammada Matawalla, APC, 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 Nigeria, Nigeria, Zamfara. Wannan gaskiya ne Shehul Kulli. Sunana Ahmad Muhammad wanda aka fi sani da MC Alfalela, wato Laujaba.
Ta jihar Zamfara.
Sunana Alhaji Ahmadu Dogon Nabilu, Chairman na Yeko.
APC. Sunana Isa Isa, SA Empowerment to the Zonal Youth Leader, Northwest Zone.
APC, APC, Nigeria, Nigeria, Zamfara ba, Zamfara ba. To, sunana Usman Muhammad Zakwa, ni ina ɗaya daga cikin kwamiti na mai girma zonal youth leader, kuma ni chairman ne na Crown Youth Initiative of Nigeria. Assalamu
APC. Zamfara. Zamfara. Na matasan nan da mai girma gwamna ya ba appointment. Zamfara. Sai shi muka tahiya ga Zamfara. Sunana Honorable Abraham Abdullahi Bungudu, State Coordinator, Youth Alliance for Tinubu and Shettima.
APC, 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 Nigeria, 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 Zamfara, Zamfara, Zamfara. Alhamdulillah, sunana Ibrahim Idris Ardo, kuma chairman na Allah mai ta da 2023, kuma ɗaya daga cikin kwamitin neman yaƙi shugaban ƙasa, wato Asiwaju Bola Tinubu.
Jam'iyya ta jihar Zamfara, Alaikum Umar Fulani mai katako ka masu girma zonal Alhaji Faruku Dan Hausa, Alhaji Musa, Alhaji Biliyana Babbo, Honorable Commissioner Sanusi Garga, Alhaji Ahmadu, Chairman na Yako na Zamfara State, masu girma youth leaders na government, masu girma shugabannin matasa na jami'ar APC na jihar Zamfara, al'ummar jihar Zamfara, matasa, assalamu alaikum. A yau wata rana ce mai albarka, wani ci gaba ne na matasa wanda a wanda mai girma shugaban takarar shugaban kasa namu mai albarka, babanmu, ubanmu, Bola Ahmed Tinubu, jagora na jami'ar APC na jihar Zamfara, wanda zai leader namu mai albarka na wannan zaɓen namu Oscar, ya yi ƙoƙari, haziki ne. Local government guda 14 da aka yi a jihar Zamfara da wasu da aka yi a jihar Zamfara guda 147, akwai wani tsari wanda ya zo da shi na Tinubu a ƙarƙashin ɗan Tinubu wanda aka yi sani da shi. Wannan tsari da suka zo da shi tsari ne wanda za a ba duk abin da za a yi a faɗin duniya da baki ɗai, in babu matasa a wannan mu matasa, wannan tsari da zo da shi, insha Allah idan an taɓa da shi, duk matashin da an Najeriya da baki ɗai zai tabbatar ana siyasa da shi. Domin wannan tsari akwai fom ɗin da zo da muka tafi da shi, za mu gabatar da shi a nan wajen. Duk kowane wata jihar Zamfara waɗannan 147, kowa zai ci wannan fom ɗin da hoto za a liƙa, zai ba da hoto guda a ajiye gaskiya, wanda wannan fom ɗin shi ne za a yi amfani da shi. Akwai kuɗi masu tsoka na gaskiya wanda duk wanda ya cika wannan fom ɗin zai ga abin da ya samu. Kuma yana ganin wannan fom ɗin shi ne Ahmed Bola Tinubu zai amfani da shi da.
Cewa su ne za su zama har agent ɗin Ahmed Bola Tinubu insha Allah. Insha Allah matasan jihar Zamfara, mai daraja gwamna jihar Zamfara Dr. Abdullahi Dr. Matawallen Maradun, Shattiman Daular Usmaniya, Bardan ƙasar Hausa, kowa ya sani sun alheri ne a jihar Zamfara. Duk wanda ya tibi yau jihar Zamfara tun daga tsohon har zuwa sanata har tsohon rep, duk wanda ya diba yau an zama abu guda a jihar Zamfara. Wannan ba Allah ba, babu wanda ya isa ya haɗa irin wannan abu. Mu matasa a jihar Zamfara, idan aka tsaya aka diba wannan gwamnati, babu wata da aka taɓa yi a jihar Zamfara jawo matasa kusa gare ta. Idan aka tsaya aka diba ASA gare mu da SSA a jihar Zamfara, mutum 6,000 da wani abu aka yi a jihar Zamfara. Waɗanda SSA da an kai da SAS duk matasa ne. Idan aka zo aka diba DGs waɗanda mai daraja gwamna yi, duk matasa ne. Idan aka zo aka diba special advisors a jihar Zamfara, duk matasa ne. Idan aka zo aka diba kwamishinonin da mai daraja gwamna yi a jihar Zamfara, duk matasa ne. To duk wanda bai son wannan tafiya ta wannan jam'iyyar tamu da albarka a jihar Zamfara, baya son matasa ne. Kuma mu duk wanda ya ce baya son mutane, baya son matasa a jihar Zamfara, ba mu tare da shi. Insha Allah duk wanda ya ka ganin yana iyawa, ga hanya nan. Mu ba za mu yi ta'addanci ba, domin shugabanninmu ba su koya mana ta'addanci ba. Abin da suka koya mana, biyayya suka koya mana. Kuma idan aka tsaya aka diba, wanda yake da al'umma yana faɗa, mai al'umma yana faɗa, su da ba su da al'umma su ne suke da faɗa, suke da za a yi a tashi hankali. Mu abin da zai raba mu da su, ƙuri'a za ta raba mu da su, ƙuri'a za ta raba mu da su, ba maganar rigima ba. Ba mu da rigima don mu adda nasara. Mu adda nasara. Shugabanninmu sun ce kada mu yi faɗa. Abin da shugabanninmu suka ce.
APC! APC! Wallahi ban ji ba. Ko ba matasa ba ne a nan? Ni ne ban ga APC! APC! Da ina son wannan taken a yi inda Matawallen zai biyo mu. Dodo ya tabbatar matasan shi ne a nan wajen. Zamfara! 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 Zamfara ta yamma! Zamfara ta yamma! Zamfara ta tsakiya! Zamfara ta tsakiya! Zamfara ta yamma! Zamfara ta arewa! Zamfara ta arewa! Alhamdulillah. Gusau da safe. Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya. Sai kuma mu koma gaba ɗaya Najeriya! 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 Sai Ahmadu Lagos. Najeriya! Najeriya! To daman mu Sakalawa tuni mun ce Ahmadu ɗan Kano ne. Da wannan nake wa Allah godiya wannan a cikin kaso 100, kaso 73 masu ba da gudunmawa a siyasa mata ne da matasa. Don haka wannan lokaci irin wannan siyasa abin da za mu yi sama mu tayi mu wakilce ku, ba zama mu ne kukan ku, mu karɓi sakonnin ku da inda ya dace. Yau ba mu da abin alfahari sama da ku. Duk wanda yake tare sa rigar siyasa a Najeriya tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kansila ba komai ba ne in ba ku. Kimar ɗan siyasa, zari ɗan siyasa al'ummarsa. Al'ummar nan kuma matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Ina shugabannin matasanmu na jam'iyyar APC na World Watch? Ina shugaban matasanmu na local government? Ina son ku bani hankulan ku zan saboda wani jawabi mai Ina shugabanninmu na ward, ina shugabanninmu na wannan ward? A wannan lokaci akwai ƙaninmu, ɗan uwanmu, akwai ɗan uwanmu, ƙaninmu, yayanmu, wanda muka fi sani da ke yi ɗan gidan Ahmed Bola Tinubu, wata nan mai neman shugabannin matashi ne ɗan uwan, matashi ne ɗan uwanmu wanda ya alfahari a wannan gwamnati wanda za a kafa in Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Wannan gwamnati matasa suna daga cikin 'yan gaba-gaba da za a yi gwamnati da su, wanda muna fata a ce mun samu matashi a minista daga Zamfara, wanda a wannan lokaci da ya ba mu dama mu zo mu karɓi fom, mu karɓi sunayenku, mu cike wannan fom ɗin domin mu kai in Allah ya so ya yarda. Wannan fom ɗin za a amfani da shi duk wani shugaba ne tun daga kan ward har zuwa kan national sai ya yi alfahari da wannan fom ɗin da ya cike. Da wannan ɗan takaitaccen bayani nake so da kuma godiya da jajirtacce shugabanmu na jam'iyya wanda ya samu wakilcin Alhaji Fulani a nan wajen, wanda muke godiya. Kuma ba zan gama wannan jawabin ba yana yi wa shugaban tsare-tsare na abokina, yayana na zone, watanan rafe shugaban tsare-tsare na zone, ga kuma jagoranmu na tafiyan matasan jihar Zamfara, Musa Yaro, wanda jajirtacce ne, wakilin ku ne,
Wanda ya sai raguna ya ba wasu suna.
Ba abin da yake mun magana illa kukan ku, illa ƙorafe-ƙorafen da za a kawo na ci gaban matasa.
Har da ragunan suna yana
Wannan abin da ya dace ba za a Zamfara ya dace a kawo ba, saboda jajircewarsa ne ya sa wannan abin ya kawo jihar Ahmed Bola Tinubu. Babu wani ɗan takarar shugaban ƙasa da ya gina ma'amalarsa da shugabannin Arewa irin Asiwaju Ahmed Bola Tinubu. Duk wanda ya san wani Asiwaju Ahmed Bola Tinubu ya san mutum ne wanda yake na gaba-gaba a gina al'umma. Wanda muke fata a wannan lokacin zai gina, zai gina, zai gina. In Allah ya so ya yarda a cikin ku ya mun ga ministoci. In Allah ya so ya yarda a cikin ku ya mun ga MD na Presidents. A cikin jihar Zamfara, in Allah ya so ya yarda, yau ya an ce tana daga cikin jihohin mulki na Asiwaju Ahmed Bola Tinubu. Ɗaya daga cikin ayyukan Bola Tinubu da muka sani, mun san yadda ya mai da jihar Lagos. Mun san yadda ya gina al'ummar jihar Lagos. To wannan lokaci ne wanda ya dace mu 'yan halak ne, mutanen jihar Zamfara 'yan halak ne. Mu mun san sanda ya tsaya ya jajirce ya ce ni zai tsaya, zai tsaya ga zai tsaya, zai jagoranci ɗanmu wa kenan babanmu Muhammadu Buhari. Yau kuma mu muke son mu nuna wa Bola Ahmed Tinubu mu ɗan halak ne da za mu taka halak da halacci. Mu za mu bayo Ahmed Bola Tinubu ƙuri'armu. Matasan jihar Zamfara, kun yadda za ku ba Tinubu ƙuri'a? Kun yadda za ku zaɓi Asiwaju Ahmed Bola Tinubu? Kun yadda za ku zaɓi Bola Ahmed Tinubu? In za ku zaɓe yi ku ce Tinubu! Asiwaju! Zamfara Matawalle! Zamfara he dodo! Zamfara dodo ake yi! Ko ba shiga cikin.
Sai Kabiru Zamfara ta tsakiya. Zamfara ta yamma. Zamfara ta yamma. Da Allah ba mu sa.
Nasara! Nasara! Zamfara! Zamfara! Na mance Najeriya! Najeriya! A mai girma wanda shugaban jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, Honorable Umar Abdullahi Mai Katako, wanda ke wakiltar Honorable Shehu Zai Gusau, mai girma National Youth Leader Zonal Comrade, mai girma my leader, Youth Leader APC Zamfara State, mai girma Zonal Organizing Secretary, masu girma Zonal Youth Leader guda uku da kuke da su, masu girma manyan baki na high table, Youth Leader na 14 local government, Youth Leader na ward na 100 da wani abu a gare mu a nan jihar Zamfara, 'yan jarida, jami'an tsaro, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana wani Lawali Isa Gumi, mataimakin a shugaban matasan jam'iyyar APC na jihar Zamfara. A taƙaice na miƙe ne domin in yi jawabin a godiya da kuma ainihin jawabi na jam'iyyar APC na matasan jihar Zamfara. Da izinin ku, mai girma Youth Leader, ma Youth Leader da Youth Leader zo da wanda ya zo, muna miƙa godiya gare ku, ko muna miƙa godiya ga wannan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ta Najeriya, Alhaji Bola Ahmed Tinubu. Muna miƙa godiya ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dodo Dodo Matawallen Maradun, Barden ƙasar Hausa, Shettima Daular Usmaniya. Sannan matasa, ina so in ɗan yi umarni da wannan dama in ɗan ba ku wani abu, wata allura daga ainihin majalisar matasan jihar Zamfara. Kamar yadda kuka sani, majalisar matasa ta samo asali daga national har ta zo jihar Zamfara, ta zo local government level. Allah madaukakin sarki ya taimake mu da samun jajirtattun shugabanni. Mun samu zonal leader wanda ya zo mana da alheri da ci gaba, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara ta karkashi ne, ta mulki ne, ta lokacin da Allah ya kawo shi, matasan jihar Zamfara za su amfana umarni da wasu bai ba. Aƙalla insha Allah matasan jihar Zamfara, insha Allah matasan jihar Zamfara za su karɓi zunzurutun kuɗi aƙalla da suka wuce naira miliyan 500 insha Allah. Kowane matashi zai amfana da wannan mutum. To ci don Allah, Allah saurara. Da wannan jajirtaccen shugaba da Allah ya kawo muna, zonal youth leader namu ya taho muna da ci gaba ƙarƙashin ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Insha Allah matasan Najeriya gabaki ɗaya da matasan zonal west da matasan jihar Zamfara, insha Allah kowa zai umfana da zunzurutun kuɗi wanda ba su san adadin su. Kuma ya Allah madaukakin sarki, Allah ya gwada muna Tinubu ya ci zaɓe, duk matashin da kuka sani jihar Zamfara zai zama sarki, zai kakace, talauci zai gudu, fatara za ta gudu, Zamfara za ta ci gaba, Najeriya za ta ci gaba. Duk faɗin Najeriya matashin da ya karɓa sunayen matashi sai ya tabbatar da ana mulkin Najeriya. Insha Allah da wannan takaitaccen bayani zan takaita, kuma ina ba ku albishir matasa a ƙarƙashin majalisar matasan jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, da izinin Allah nan gaba kaɗan, 'yan kwanuka kaɗan, insha Allah gwamna Matawallen Maradun, Shatima Daular Usmaniya, wanda ƙasa Hausa zai sako muku motoci da babura da kuɗaɗe.
Girma zonal chairman na APC na North West Zone, babban yaronmu, ina ba da haƙuri da kuɗi ko mun aje ma gurasa ba. Mai girma shugaban matasa na jam'iyyar APC na jihar Zamfara, su girma zonal guda uku, sauran manyan baƙi da ke wannan wuri bisa ga lokaci da yake sako ne na fata alheri. Na miƙe tsaye domin isar da sako na fata alheri ga mutanen Najeriya. Alhamdulillahi, idan ba mu mance ba, kafin a tsaye da 'yan takarar shugaban ƙasa,
Na giwa iko Allah.
ana ta raɗe raɗin cewa duk jam'iyyar da tsaye da musulmi shi
Arewa ta zaɓe. To jam'iyyar APC ta yi maɗe domin ta ɗauko musulmi ɗan takarar shugaban ƙasa, kuma ta ɗauko mataimakin shugaba kuma musulmi. Ba don ya saba ma dokar ƙasa ba, kuma ba haramun ba ne, ana iya yi musulmi da kiristan don an yi, ana iya yi kiristan da kiristan ba hana ba, ana iya yi musulmi da musulmi kuma an taɓa yi. Kuma jam'iyyar wata APC jam'iyya ce mai adalci, domin Najeriya ba ta jinsi guda ba ce. Idan ɗan kudu ya riƙa mulki, sai ɗan arewa ya riƙa. Yanzu ɗan arewa ya gama shekara 8 ba makawa, mulki ya kamata ya koma kudu. To tun da jam'iyyar APC ta tsaye da ɗan kudu, to insha Allah Bola Ahmed Tinubu shine shugaban mu na gaba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga ƙarshe, a nan jihar Zamfara, ga halin da muke ciki yanzu, ba mu tsoron adawa don ba taɓa zama muna barazana ba. 99 zuwa yau, jam'iyyar APC tun tana APP ta koma ANPP ta koma APC ita ka cin zaɓe. Don haka ko akwai ɗan takara a jam'iyyar PDP ko babu, jam'iyyar APC ka cin zaɓe don ita ke da rinjaye. Malam Bahaushe yana wata kalma, ya ce ƙaryan hali ɓarawo da sallama. Jam'iyyar APC a PDP ba ta da ɗan takara, amma yana yekuwan neman zaɓe. To ba mu sani ba ko ya rena kotu ne ko yana da wata manufa ko wani mataki da ya hau. To mu dai alhamdulillah, insha Allah rabbi, muna godiya ga Allah da ya haɗa kawunan shugabannin mu wuri guda, kuma da izinin Allah subhanahu wata'ala daga Zamfara har Kano har duk jihohin da muke da su Najeriya, APC za ta zaɓe. Muna fata Allah ya ba mu nasara, kuma Allah ya sa mu ya zama alheri gare mu gabaki ɗai, kuma Allah ya sa muna da rabo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamin in gabatar da manyan baki da suke bisa high table, zan yi ma matasan jihar Zamfara take. Kamin in gabatar da manyan baki na jiha da na ƙasa, zan yi ma matasan jihar Zamfara take. Throwaway! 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 Matasa, mai da na san ku, idan kuka kai kora za ku taushe sai kun ga cewa buƙata ta biya. Throwaway! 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 Matasan jihar Zamfara kuna nan, kuma da ku aka fara, da ku aka yi, kuma da ku ake yin nasara. Ko yau ga ku a nan, kuma da ku ake hasashen wannan nasara ta zo. Saboda haka, kamin in ci gaba, don Allah, dalilin wannan kirari naku, ina neman ku saurara ku ji babban sako na alkhairai da aka zo muku da shi domin ku san aikin da za ku yi a ƙananan hukumominku da ward ɗinku da rumfunanku. Wannan ba wai an taru a yi sharholiya ko a yi kuwa ba. Kuna ganin abin da muke fuskanta, kuna ganin ƙalubalen da kuke fuskanta. Har kashe ku an yi, an sa bindiga an ɗauke ku, kuma ƙuri'unku ake so. Wannan tana yiwuwa. To ku saurara. Mai girma na matasan arewacin Najeriya, Alhaji Abdulhamid ko kuma Comrade Abdulhamid Umar Shoka. Oscar, Oscar, mai girma publicity secretary mai wakiltar jihohin Arewa, Comrade Salisu Uban Sani Tsafe, organizing secretary mai wakiltar jihohin Arewa, Comrade Salisu.
Zamfara ta Tsakiya da kuma Zamfara ta Yamma, Deputy Youth Leader, zaratan matasa kuma dattijo ga matasa elder.
Jama'a, da Allah ku fara.
Nan ina nufin Alhaji Ahmadu Ɗan Dogon Dabino, domin ya yi jagorancin matasa, yau ya kai elder mai lura da matasa. Kwamishina na matasa, matasa, shugabannin matasa na ƙananan hukumomi 14, shugabannin matasa na gundumomi ko kuma ward guda 147 da ke faɗin wannan jiha, sauran jama'a maza da mata, 'yan jarida, jami'an tsaro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ina nan tsaye a gaban domin wakiltar mai gidana, shugabana, shugaban wannan jam'iyya tamu mai albarka, Honorable Tukur Umar Ɗan Fulani Mai Katako. Bai samu halarta ba saboda wasu ayyuka da suka sha gabansa, ya ce mu zo nan domin wakilce shi wurin wannan gagarumin taro na matasan jihar Zamfara. Saboda haka sanin muhimmancin ku da kuma sanin irin alaƙar mu da ku, ya ce a zo a yi wannan gagarumin taro kuma a isar da saƙonni zuwa gare ku. Matasa, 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 don Allah a saurara a ji saƙon mai girma state chairman. Don Allah a saurara a ji saƙon mai girma state chairman. Shugaban jam'iyya na jihar Zamfara ya ce a shaida muku. Na farko, yana gaisuwa zuwa gare ku da jinjina ga irin ayyukan da kuke yi. Yana sane da irin famar da aka yi da ku, ƙananan hukumomin ku da ward ku har zuwa runhuna. Haka ya ce ku ci gaba da riƙewa, ku jajirce, ku riƙe har mu ga mun kai gaci. Kuma ya umarce ni cewa a gaya maku kada ku yi faɗa, kada ku takali kowa, amma duk wanda ya ce maku kule ku ce cas. Duk wanda ya kuskure ya taba ku, ku taba shi. Amma ku kar ku taba, kar taba ku, ku taba shi, amma kar ku taba. Amma da wannan mun sani ku ne matasa waɗanda kuke da rinjaye a wannan jiha, kuma ku ne ake takala, kuma ku ne ake sa harsashe ana kai ku lahira, kuma ku ne ake taba ma kayayyakin kamfen ba tare da kun taba na kowa ba, kuma ku ne kuke da gwamnati a wannan jiha. Amma dai kun yi haƙuri, to ku ci gaba da haƙuri, mai haƙuri yana tare da Allah, kuma nasara tana tare gare ku. Amma don kana haƙuri ba a ce a shiga a takale maka hanci ba, kana zaune. Don haka idan mutum ya taba ka ba bisa haƙƙin ka ba, ka tashi ka kare kanka. Wannan kenan. Sannan matasa, ga zaɓe yana matsowa. Matasa, ku ne ƙashin bayan tafiyar jam'iyyarmu. Matasa, jam'iyyarmu tana alfahari. Matasa, jam'iyyarmu tana kuri da ku. Matasa, in kuka yin kora ku cin mata kuma ku kamo. To ga horauta an tayar. Matasa, ga horauta an tayar. Muna neman ku kamo ta ku kawo gida. Don haka da wannan nake son in taƙaita domin akwai saƙonni muhimmai kamar yadda kuka ji Comrade Abdulhamid ya zo muku da shi cewa za a gabatar da fom-fom, za a ƙaddamar da fom domin ku matasa a cika shi ward, ƙananan hukumomi, ward ward har zuwa runhuna bisa ga wakilci domin a tasamma wannan aiki ga gangadan a kuma ga cewa an yi nasara insha Allah. Ina fari.
Zan gayyaci mai girma
Kira Bilyaminu na babba Talatan Mahara daga Zamfara ta Yamma domin a ƙaddamar da shi.
Na da zon ɗinka domin
Ku matsa, ku matsa.
Ina mai farin cikin ƙaddamar da wannan fom gare ka a matsayinka na shugaban matasa na yammacin jihar Zamfara, domin ka gabatar da shi ga al'ummarka, a tabbatar cewa an cika shi bisa ƙa'ida kuma an yi aiki tukuru. Ka kawo mana ainihin akwatin yanka na wannan jiha cewa Tinubu ya ci zaɓe, Matawalle ya ci zaɓe, Shehi ya ci zaɓe da duk 'yan takarkaru. Allah ya samu dace.
Sai Musa Shinkafi, zonal na Zamfara ta Arewa, Musa Shinkafi. Gana shi.
Da wannan nake farin cikin gabatar da wannan fom gare ka, ina mai kaddamar da shi domin ka je a matsayinka na zonal chairman na arewacin Zamfara na matasan jihar Zamfara, ka tabbatar da cewa duk ƙananan hukumomin da ke ƙarƙashinka an yi amfani da waɗannan fama-famai an cika su har zuwa matakin ward, har zuwa matakin rumfuna. Kuma muna sauraren sakamakon zaɓe cewa Tinubu ya ci zaɓe, Shehi ya ci zaɓe, Gobe ya ci zaɓe da sauran 'yan takarkar mu a wannan zaɓe.
To masha Allah, sai Faruku ɗan Hausa wanda shi ne zonal
Da insha Allah a duk Najeriya ba za a samu wanda zai ba da ƙuri'a da Zamfara State za ta ba da ba. Akan mai girma gwamnan jihar Zamfara. Mu muke jiraye muke Allah ya gwada mana wannan lokaci da lafiya da aminci da wadata, amma akwai abu guda, matasa ku yi haƙuri, tahiya in babu haɗin kai ba ta tahiya wallahi, kuma harka in babu biyayya ba ta tahiya. To don haka muna mu mai girma gwamna fata alkhairi, mu matasa mun jajirce a kan shi, mun ba da rayuwarmu a kan shi duk inda za a wallahi. To abun da ya rage guda ne yanzu matasa, wallahi Allah kenan mai girma gwamna ya yi shiri gare mu a Province Local Government. Abun da ya sane wannan jawabi domin jihar Zamfara ce ward 44 gare mu. To kowa ya ɗauka wannan magana da aka yi zai koma jihar, zai koma local government ɗinsu ya jagoranci 'yan ward ɗin shi domin ya ba su abin da ya zo ya gani a cikin babban birnin jihar Zamfara. To ba kowa ake yi ba, ta wanda aka yi a suwaju aka yi. To duk tahiya da wani mai nahiki wanda ake yi kun shi Matawalle mai maganin mai nahikai ne. Wallahi don harkar da ka ɗauko ita wallahi in ba ka yi ta tsakani da Allah, Allah sai Allah ya bayyana da kai. Domin shi zuciyar shi tsarkakakkuwa ce. Kuma zan muku wani albishir kaɗan, wallahi akwai mashin 10,000 bike wa'anda aka kawo za a raba matasa.
Dauda ba ɗan siyasa ba ne, ɓarawo ne.
Akwai mota 700 wanda mai girma gwamnan jihar Zamfara zai yi launching ɗinta insha Allah cikin wannan lokaci. To amma wayannan abubuwan ba su sai mun haɗa kanmu. Wallahi wani ya hika wani ya yi wani. To dole sai ai wannan biyayya. Ko ɗan ɗanka Allah ya ba daraja, to ka bi shi wallahi Allah shi zai yi jagora ma. Wayanda suka zo Ubangiji Allah ka bai da su gida lafiya. Mu da kuka same mu nan lafiya.
Dauda ba ɗan siyasa ba ne, ɓarawo ne.
Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Najeriya! Zamfara! Zamfara!
Najeriya! Zamfara! Zamfara! Central Zone! Central Zone! Central Zone! Gusau da Tsafe! An ka fahara! Jama'a, assalamu alaikum. Wanga taro da aka yi, mun ji daɗi, Allah ya saka da alheri. Tunda ake ba a taɓa samo wani taro irin haka ba wanda jama'a za su amfana. Don haka ga duk leader, wannan taro da ka samo daga Abuja aka kawo nan, Allah ya saka ma da alkhairi. Mun ji daɗi idan ana samun ire-iren haka, matasa za su samu abin yi. Don haka mai girma gwamna ya tara kaya kuma zai ba da su ga al'umma. Motoci na nan da babura
Da zai bayar kuma kowa da matashi insha Allahu zai samu. Kowa ya ci gaba da addu'a. Sannan bayan gwamna, duk wani ɗan takara da zai yi takara to ya tabbatar da yana da kaya ƙasa. Wanda bai da kaya ƙasa, idan mutum gidan shi zai sayarwa ya sayar ya ba mutum. Domin bi gaskace ka laye ga rigar gwamna. Gwamna in ya ba da abu an san shi ya bayar. Don haka duk ɗan takara shi kai da kaya ya watsa kowa shi amfana. Za a waye sahiyar da 'yan Zamfara kowa za ka ga da mashin da mota ƙarƙashin gwamna. To don haka duk wani ɗan takara shi kai da kayan nan da ya tara. In kuma ba ka da kaya, gidanka ka sai da shi, ka raba kuɗi ka ba kowa. Mai girma gwamna, muna maka fata ta alheri. Allah shi taimake ka, Allah ya tsare ka, Allah ya ba mu zaman lahiya, Allah shi kare mu. Sannan matasanmu an hana yawo da adda ko wuƙa. Muna shaida ma al'umma wanda duka yawo da adda yanzu to ba tare da mu yake ba. Don haka ga kowa, don Allah shi kiyaye, Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum.
Ibrahim Ibrahim.